Thunder Blowers Online TV. Thunder Blower.
Allah ya taimake ka, akwai raɗi-raɗi da ke ta yawo cewa dai gwamnan Matawalle dai akwai yiwuwar zai dawo jam'iyyar ku ta APC. Raɗi-raɗin nan dai suna ta ƙarfafa. Na jiwa ma Ahmad Maradun wannan magana, yanzu haka dai mun ji ana nan dai ana ta shiga da fice. Shin kun shirya ma karɓar gwamnan Matawalle cikin jam'iyyar APC in har wannan zargin ya tabbata?
Ko alama.
Ko alama.
Mu shirya ba.
To amma Allah ya taimake ka, ai shiga jam'iyya, ina ganin ana hana mutum shiga jam'iyyar da ya kaso.
Ba ka hana mutum shiga jam'iyya, amma ni na ganin shi mai girma gwamna, anya da gaske ne?
Eh, to ai raɗe raɗi ne.
Yawa, to mu bashi a matsayin raɗe raɗi, ba ni zaton.
A shi ne ce in har ta tabbata.
Yawa, to ni gaskiya ina ba ni zaton shi mai girma gwamna zai zo Zamfara ya gaya mutane cewa ya shiga jam'iyyar APC.
A saboda me? In ya ga tsarin ta daga sama.
To ni da abin da na so da shi, daga lokacin da mai girma gwamna ya karɓi mulkin jihar Zamfara, lokacin da kotun koli ta tabbatar mai da a bashi jagorancin al'ummar jihar Zamfara ƙarƙashin jam'iyyar PDP, abubuwa sun faru da dama. Ya fitar da bayanai iri-iri da nuna shi jarumi ne, da jarumtakar shi da ƙwarewar shi a wannan harka ta siyasa. To ni da abin da zan so, na sha gaya ma yawanci abokanai da suke cikin jam'iyyar PDP cewa wai me yasa kuke son ku shiga jam'iyyar APC da gwamnatinku da ƙarfin mulkinku da jam'iyyarku za ku rusa ta ku zo ku shiga wata jam'iyya wadda ma jam'iyyar nan duka duka yanzu shekara ta 8 da kafa ta a Najeriya, wanda ke ta wannan jam'iyya tun 1999 take mulki a Najeriya?
Shekara 21.
So babu wata cikakka amsa. To amma ni abin da na ce, idan dai mai girma gwamna ya ce zai shiga jam'iyyar APC, to ya faɗa mana me yasa, me dalilinsa na cewa zai shiga jam'iyyar APC. Ya yarda da cewa jam'iyyar APC ita ce jam'iyyar da ke da rinjaye na magoya baya da al'umma a jihar Zamfara? In kuma haka ne, to me yasa ya yi wa'ancan kalaman da ya yi zuwa ga jagoran ita wannan jam'iyya wanda ya kawo ta jihar Zamfara, ya gina ta, ya raya ta har ta zama abin koyi a jihar Zamfara? Na biyu, me yasa ba za su tsaya su raya jam'iyyarsu ba, su gina jam'iyyarsu, su yi aikin da al'ummar jihar Zamfara za su gamsu, ɗaiɗaiku da jimlacin al'umma su ba wannan jam'iyyar tasu goyon baya, su ci zaɓe a 2023 in muna da rai da lafiya? A wannan lokaci ne to za su hito su yi ikirarin duk da su haka dama. Amma a yanzu ni ina ganin ko dai rashin kunya ko kuma rashin sanin abin da kake yi, ɗan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara su zo suna irin wannan ikirari na isa na komai da tozarci zuwa ga 'ya'yan jam'iyyar APC da cin mutunci na bayyana na ɓoye da cin dugadugai, kuma a waye gari da sahe gobe su ce sun shigo wannan jam'iyya, jam'iyyar da sun buga zaɓe da ku 2023. In fact, tun daga 1999 ita wannan jam'iyya take kada ku zaɓe, domin ai APP ce, ANPP.
Ta kuma APP, ANPP.
ANPP ta zo APC. Kuma duk abin da ya faru ya faru a 2019, APC nan ta kada jam'iyyar PDP a zaɓen da aka yi na general elections.
Wata waƙi'a ta faru, kotu ta zo ta ce ta haramtar da ƙuri'un da al'ummar jihar Zamfara suka jefa mana bisa ga wasu dalilai, a ba jam'iyyar da ta yi na biyu a zaɓen da ya gabata. Shi ne dalilan da suka kawo jam'iyyar PDP mulki a jihar Zamfara. To don me yasa za su zo suna irin waɗannan kalamai waɗanda ku ba zaɓe kuka ci ba?
To kamar
To su yi haƙuri. 2023 idan suka kada mu zaɓe, to suna da dama su zo su zauna, duk abin da suka gara ba su faɗa mana. Suna da dama ma daga wannan rana su ce sun dawo jam'iyyar APC, kuma ita jam'iyyar APC za ta anshe su domin ta ga ƙwarewarsu, ta ga ƙarfinsu, ta ga alamun cewa za su iya. Amma yanzu su riƙe jam'iyyarsu, su riƙe gwamnatinsu da dukiyarsu da ƙarfin mulkinsu. Mu kuma mun yadda mu riƙe jam'iyyarmu, mu ci gaba da renonta, mu ci gaba da kyautata mata, mu ci gaba da kyakkyawan mu'amala da mutane wanda suka ba mu waccan amanar. Idan Allah ya sa muna da rai da lafiya muka buga zaɓe 2023, in suka kada mu, to mun yarda da duk abin da za su faɗa. Amma yanzu don Allah ni ina ba shawara su riƙe jam'iyyar su, mu ma su ba mu da jam'iyyar mu.
To ba da daɗewa ba kun rasa tsohon mataimakin gwamna, wanda dai kusan in ce shi ma ɗan gidan siyasa ku ne na APC tun 99, Malam Ibrahim Wakkala, yanzu ya dawo jam'iyyar PDP. Wai ya kuka yi sakacin rasa babban ɗan siyasa irin wanda ya riƙa mataimakin gwamna shekara 8?
To ka san dokta, ita siyasar nan da kake gani, da yawa wasu suna yin ta ne based on principles, wasu kuma suna yin ta ne based on wani personal dalilinsu. Kuma kakkamance akwai interest, shi sa kake ganin ana ta cross carpeting daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan.
daga nan zuwa
So amma ni a wurina babu abin da jam'iyyar APC za ta ji domin ta rasa tsohon mataimakin gwamna na Abdulaziz Yari.
Thunder Blows Online TV.
Thunder.